Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa, matakin da jaruma Aisha Humaira ta ɗauka a kan Bana ya bar baya da ƙura a kan cin zarafin da ya fito yi mata tare da mijinta wato mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Babu shakka a halin yanzu a safiyar yau Bana ya bayyana cewa Aisha Humaira ta turo a kashe shi kamar yadda aka yi mai jina-jina a cikin motarsa. Babu shakka mutane da yawa sun bayyana cewa Aisha Humaira bai kamata ta aikata haka ba, sai kuma wasu da yawa sun bayyana cewa Aisha Humaira ba za ta taɓa aikata wannan mummunan al'amari ba, sai dai wasu miyagun ne suka zo suka yi mai wannan abu, shi kuma ya ɗauka yaran Aisha Humaira ne suka yi. A yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo domin za ku ji yadda wannan rikici yake ta ƙara faruwa tsakanin Aisha Humaira da wannan ɗan TikTok ɗin kuma jarumi a masana'antar Kannywood wato Kwambana. Amma kafin mai sauraro mu kawo muku cikakken wannan rahoto, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Tofa, kamar yadda aka sani mai sauraro, a halin yanzu wani babban rikici yana faruwa tsakanin jarumar Kannywood wato Aisha Humaira da wannan jarumin na masana'antar Kannywood wato Bana. Sai dai wasu da yawa sun fi saninsa a shafin TikTok domin a nan yake yin bidiyo ya saka. Sai dai kuma a shekarun baya jarumin ya kasance fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, sai kuma a halin yanzu ya fita daga sabgan masana'antar ya kama harkar gabansa. Ya fito ya bayyana wasu al'amura dangane da jaruma Aisha Humaira da mijinta mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, wanda tun ba yanzu ba yake faɗar abubuwa a kanta. Sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa gaskiya yake fito ya bayyana, haka zalika baya mata ƙarya ko kuma ya mata ƙazafi, duk abin da ya faɗa hakan ya faru. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa ya ƙara wasu abubuwan kuma kamata ya a ce bai fito social media ya yi wannan lamari ba, kamata ya samu Aisha Humaira ko kuma Rarara ya musu magana akan abin da suka yi bai dace ba, idan har sun ga dama su ɗauka. Aisha Humaira ta fito ta bayyana cewa Bana ya janye kalamansa da yake yi a kanta da mijinta wato Dauda Kahutu Rarara, idan ba haka ba za ta maka shi a kotu. Bana ya fito ya bayyana cewa ya ba ta haƙuri kuma ya janye kalamansa. Sai dai kuma mutane da yawa sun yi mamakin yadda lamarin ya zama babba, kamar yadda a safiyar yau Bana ya bayyana cewa Aisha Humaira ta turo a kashe shi sakamakon abin da yake faruwa a tsakaninsu. Ga wannan ɗan takaitaccen bidiyon, ka tsaya ka saurara domin ka ji abin da Bana zai bayyana dangane da wannan rigimar tasu da Aisha Humaira. Muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken bidiyon ka saurara.
Aisha Humaira, na ga kin wallafa a shafinki kin shigar raba na kara kotu. Wallahi baki burge ni ba. Ya kamata ki tura mala'ikan zarare ne su zararen shi a cikin daren nan kafin in san cewa kin isa. Jama'a assalamu alaikum, yan uwa ku taimaka ku yi min share na wannan bidiyo. Aisha Humaira, al'umma suna tafta suna baki haƙuri, yan Maiduguri a matsayin mu na yan Maiduguri baki ɗaya. Ke yar Maiduguri bana dan Maiduguri. Amma ke zaki nuna cewa kin isa. Ku ne da gwamnati za a mara miki baya, to wallahi kariya kike, ke ba komai ba ne. Bari mu gaya miki, ke ba komai ba ne. Maganan da Bana yayi, ku ne kun fassara maganan shi, kuma ai kotun da kina ce kotun da kika kai gara in ai da hujjoji za a zo. Akwai gurin taro da kika je da mijinki, kin je kina ba shugaban kasa hannu, ba tabawa ba ne wancan, me za a kira shi? Eh, a matsayin mu na wayanda Hausa ba yaren mu ba, kina gadaran cewa gwamnati na hannunku, kina ƙarƙashin wanda yana da gwamnati. To shi wanda kina gadaran cewa mijinki in tun kafin ya aure ki akwai mata yanda suna matsayin mata a ƙarƙashin shi, ba su yin abin da kina yi. Amma ke jiya jiya kin shiga kin fara daddaga kafada. Al'umma suna fita suna baki haƙuri. Ni wallahi tallahi ban ma so in saba ki ba, amma ni kin bani haushi ne. Al'umman jihar Borno, iyayenki maza iyayenki mata suna baki haƙuri, ko da shi bana in yayi taurin kai. Eh, Yan uwa ba za ki alfarman yan uwa ba, yan uwantaka ba. Ke to bari ki ji, ba kotu ba, ko ina ki je ba abin da kike isa ki. Na rantse ba baki isa ki kome ba. Ko kina so ku yi amfani da kama kare yanda ake a ƙasa a je a yi a kotu, to wallahi kariya kike. Shi kan shi ba nan ai ba kan warlasa ba ne. Na gama yan daba da daddaren nan a jihar mu ta Borno sun bi bana, sun tare shi, sun faffashe mishi mota, sun sassare shi. Mu dai bara mu ce ke kika tura ba, amma shi maza a yi bincike a gano gaskiyan abu in. Eh, kuma kotun da kike kai kara ba abin da kike saki, shi yasa na ce miki da mala'ikan zarare ya kamata ki tura su ɗauka ran shi kar ya kwana zuwa gobe kafin in san cewa kin samu duwa gindin zama a gidan da kike. Ana baki shawara kina gadara, dama aka ce shine mata mata su samu abu. Mu fa har yanzu yanda muka san ki a baya shi har yanzu ga ganin da muke miki yanzu ne fa. Ana baki darajan ki na matan aure daban, amma wallahi tallahi wannan abun bai kamata ki tashi ca a kai ba. Al'umma da yawa sun fita suna wace wace wace. To bari mu je, ba kotun ba ne, za a je kotu in sai mu ga cewa ko kama karyan da kina ganin cewa tunda gwamnati na ƙarƙashin ku ko zai aiki, ba abin da zai aiki wallahi. Ba nan kan shi ba kawar lasa ba ne, kin sani. Ana ta gaya miki magana zaki nuna cewa kina ƙarƙashin wani mawaki. Waye shi? Abinda Dauda Kahutu Rarara yake wa al'umma ƙasar nan da za mishi wallahi ko kashin shi ba da tsora a rami, ko kashin shi ba da tsora. Waye Dauda Kahutu Rarara bai ci mutuncin shi a ƙasar nan ba? Uban waye bai zaga ba? Amma zuba ido ana ganin shi, amma an tashi kaɗan a karɓa mun right na wato a je kotun sai mu gani.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari wannan labari daga bakin Bana. Haka zalika mutane da yawa sun fito suna ta bayyana ra'ayinsu dangane da wannan bidiyo da Bana yi, domin kuwa a halin yanzu kowa yana bayyana cewa ya dace a ce mutane da yawa su fuskanci abubuwan da suke wakana a halin yanzu dangane da wannan rigimar. Kuma mutane da yawa a halin yanzu suna ɗorawa Bana laifi akan wannan rigima, wasu kuma da yawa su ɗorawa Aisha Humaira laifi akan wannan rigima. To kai dai a yanzu haka mai sauraro, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance. Haka zalika wacce shawara za ka ba wa Aisha Humaira da kuma Bana ɗin dangane da wannan al'amari da yake faruwa a halin yanzu, domin wasu da yawa suna bayyana cewa ya dace a ce a yanzu haka an samu sulhu tsakanin Bana da kuma Aisha Humaira, domin bai dace a ce wannan rigimar ta kawo har yanzu ba. Wasu kuma da yawa sun bayyana cewa dama wannan ba ƙaramin al'amari ba ne ba, domin kuwa dole a ƙara ɗaukan mataki a kan wannan lamari. Idan ba haka ba za a iya ganin cewa an samu kuskure tsakanin Bana da Aisha Humaira, wasu a bayan fage su zo su yi wani abu, shi kuma sai ya lanƙayawa Aisha Humaira. A yanzu haka me za ka iya cewa dangane da waɗannan labaran da ka saurara a halin yanzu? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo dangane da yadda ka saurari waɗannan labaran. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.